Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iskancin Waye America ya wuce gona da iri. An fara shari'ar garkuwa da mutane a Kano. Ita dai zuciya, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ta, idan yau ta ci karo da abu mai kyau, gobe ma ta ci karo da abu mai kyau, jibi ta ci karo da abu mai kyau, sai ta kasance ta ɗore da wannan abun mai kyau, ta kuma saba da shi, har sai ta kai matakin da abu mai kyau kawai ta sani, ba ta san wani abu mara kyau ba. Ko da kuwa ta ci karo da wani abu mara kyau, to abin nan kwata-kwata ba zai burge ta ba, ba zai ja hankalinta ba, ba kuma za ta yi sha'awar shi ba, saboda tun farko abu mai kyau kawai ta sani, don haka a kan shi take tafiya. Haka shi ma idan aka gina zuciya da wani abu mara kyau, ta kuma saba da wannan abin, ta ɗore da shi, kamar misali kullum mutumin da ba shi da aiki sai saɓa wa Allah, da safe da rana da dare, aikinsa kawai shine ya saɓa wa Allah. To har sai ta kai matsayin da babu wani abu da Allah yake so da manzansa da zai burge wannan zuciya. Don haka duk abin da ya kasance biyayya ga Allah ne, abin da Allah yake so, to wannan zuciyar fa ba za ta aikata wannan abin ba, saboda ba ma ta san shi, ba ta saba da shi ba, ba abin da ya haɗa ta da shi. To a halin yanzu dai, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan, wato Waye America, rayuwarsa tana cikin babbar matsala, yana cikin babban haɗari, domin kuwa saɓon Allahn da yake yi a koda yaushe na iskanci da baɗala, zuciyarsa ta riga ta saba da saɓa wa Allah. Shi yasa duk wani abu da ya kasance biyayya ga Allah ne ko kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya baya burge Waye America. Ana ma fargaba cewa Waye America zai iya ficewa fit gaba ɗaya daga addinin Musuluncin, saboda a baya ya ma taɓa faɗa cewa idan aka ci gaba da takura masa da yawan wa'azi da yawan nasiha, to wallahi zai ma fita daga addinin Musuluncin. Kuma abin da yasa ake yin wannan hasashe akan Waye America shine wani bawan Allah ya fito ya yi masa nasiha da wa'azi akan irin rayuwar da yake yi ta iskanci da baɗala, inda mutumin ya faɗa wa Waye America cewa in ya sake ya mutu a irin wannan halin, to wallahi ba zai shiga aljanna ba, wuta ita ce makomarsa in dai har ya mutu a wannan halin bai tuba ba. To martanin da Waye America ya mayar wa wannan mutum shine abin da ya ɗaga wa mutane hankali ya kuma tayarwa da mutane hankali. Domin kuwa Waye America haɗawa ya yi da mutumin da yake masa nasihar da ita kanta aljanna da ake magana a kanta, ya haɗa su ya kutuntuma musu manya-manyan ashariya. Wannan magana da za ku saurara ta Waye America ba ƙaramar magana ba ce, magana ce wadda ta yi muni, ta ƙazanta da yawa. Mu ma tabbas ba da sirranmu za mu saka muku ba, za mu saka muku ne kawai domin ku ƙara fahimtar yadda duniya ta lalace, ta tarwatse, sannan kuma ku ƙara fahimtar cewa tabbas wannan duniyar ta riga ta zo ƙarshe. Hakan zai iya zama tamkar wata faɗakarwa domin kowa ya shirya, ya ƙara gyara kusancinsa da Allah, domin tabbas duniya ta zo ƙarshe. Amma duk da haka, idan maganar da za ku saurara ba ta yi muku daɗi ba, to don Allah ku yi haƙuri, tunda dai mu mun saka ne da kyakkyawar niyya da kuma kyakkyawar manufa. Bari mu ji wannan magana mai munin gaske da Waye America ya yi a lokacin da wani bawan Allah yake masa nasiha.
Ka ci uwarka kai da aljannan, durin uwarka kai da aljannan, shege. Dangin din mamanka, ni ina ruwana da wata aljanna.
Yani mutum yana, yanzu kai musulmi ne, abin da kake nan ka san haramun ne. Billahi lazi halin da kake cikin nan, in ka mutu in ka shiga aljanna kafiri ne. Wallahi kafiri ne in ka shiga aljanna. Kana da iyaye, kana da kanne, kana da yayi, ba komai kana da shi a duniyan nan. Ka je ka nemi halali, amma wai kai harkan matan nan, billahi lazi kai ni ba na so maka tuba fa ni, kar ka tuba. Ni ina so ka je ka dandana, ai baka yarda da mutuwa ba, kuma baka yarda da Allah ba. Kuma ka raina Allah, in baka raina Allah ba, abin da Allah baya so ba za ka yi ba. Eh, kar ka tuba, ya Allah, Allah kar ya baka daman tuba. Allah ya sa ka mutu a halin da kake cikin nan, in ka mutu ka je ka tarda abin da ka shuka. Duk abin da ka shuka wannan in ka je ka tarda, billahi lazi sai ka raina kanka. Wuta za ka shiga insha Allah. Ni fatan da zan ma Allah ya sa kar ka tuba, shine fata na kawai. Eh, Allah ya sa kar ka tuba. Ka je abin da ka shuka dole sai ka girba. In ka tuba wallahi ni wallahi in na ji duk lokacin da ka tuba ni zan sha guba in mutu. Eh, in ka tuba na ji zan sha guba in mutu. Dan in ka tuba in ka je lahira za ka kwanta lafiya. Ni ba na so in ka je lahira ka huta.
Ka je lahira ka sha azaba. In Allah ya saka wuta ma, Allah ma ya sa kar ya cire ka in ya saka wuta. Da wayannan matan da kuke lalata da su kuna live, ku buɗe gindin mata, yaran mutane, mutane suna ganin haramun fit. To duk Allah ya sa ku wuta, kuma Allah ya sa kar ya cire ku tare da Fir'auna a aje ku a gefe ɗaya. Ni fata na kawai Allah ya sa kar ka tuba, mabiyan kama Allah ya sa kar su tuba. Kuma ni abin da nake nema, Allah ya sa a cikin live kuke live kuna video call sirara kana maganan banza, Allah ya ɗauki ran dukkan ku lokaci ɗaya ku mutu, ba ku tuba ba ku mutu. Shine fata na ne kawai.
To kai ka sa damu da aljanna, ni ina rawa da aljanna. Ka ci uwarka kai da aljannan, durin uwarka kai da aljannan, shege. Dangin dimma maka, ni ina rawana da wata aljanna. Da kai da aljanna durin uwarku, da kai da cani durin uwarku. Shege, ka gudu Libya kana wata ƙasa, shege. Me yasa baka zauna a ƙasar ka ka gyara ƙasar ka ba? Dan me cin uwarka? Ko ma Najeriya ko ma ina kake, ka gudu Libya, shege, kana shara kana wanke wanke dan uwarka. Sai sun kashe ka a Libya, matsiyaci Larabawa nan dan shege. Durin uwarka kai da aljanna.
Dole ka zagi aljanna, dole ka zagi aljanna. Ha ba ina in baka zagi aljanna ba ka yi haka halinka ƙurau ba. Kai, ina gaya ma ni na fi son Firawuna a kanka ba. Bari in gaya ma ka ji. In zan samu dama in ban kashe ka ba, kafiri nake. Billahi lazi kaf duniya ba ni da makiyi kaman ka. Kaf duniya kai har lahira ba ni da makiyi kaman ka. Kana lalatar da tarbiyyar 'ya'yan mutane. Billahi lazi in zan samu dama ni Bello Turji ya fi min kai. Wallahi Bello Turji ya fi min kai. Barnan da kake a live TikTok kana tara matan yaran mutane kake tarawa, ba za ka bar su je su yare ba. Kana tara 'ya'yan mutane suna je suna buɗe gindin su a live suna abin nan. Na mace ta buɗe tana live tana buɗe gindin, wa zai aure ta? Jaki, dabba, wawa, alade, kare, dan gindin uwarka. Billahi lazi in kana arewacin Najeriya, in ka gaya mun wajen da kake, in firi kake, in ka kai sati ɗaya kafiri nake. In ka kai sati ɗaya, in ka kai sati ɗaya ranka dama kai ba kuma kashe kai. Kar ka tuba ya Allah, Allah kar ya baka daman tuba. Allah ya sa ka mutu a halin da
Jama'a, abin da ya sa na ƙi zama kawali, wallahi tallahi ba komai ba ne ba, saboda na ɗaya ina jin tsoron Allah, shine na farko. Na biyu, ina jin tsoron lafiyata, ina son harkan kula da lafiyata. Ba zan iya using mace fiye da ɗaya, biyu, uku, a'a ba. Haba. Kuna gani Garba Mai Dawa ma ya kafe wani bidiyo ya ce wata ta zo ta ce tana da cutar S kuma tana nan tana rarrabawa mutane. Jama'a, wannan harkar kawalcin sai fa ka kai kanka wajen kawalai sannan za a yi wannan abu.
Akwai wani takaitaccen sharhi mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya saurara, inda wasu bayan Allah su biyu suka yi, kuma a taƙaice akan wannan al'amari, ga kuma abin da suka faɗa.
Malam Mar, wannan shine ake ce masa Y America. Wani tantirin ɗan iska ne, tantiri ne a wannan kafa ta TikTok, yana yaɗa iskanci da ɓarna, yana fito na fito da Allah. Ma'ana inda laifin da yake a ɓoye yake yi, to shikenan sai a bashi da Allah. Amma yanzu yaɗawar da yake yi, to fito na fito ne da Allah yake yi. Ka ji abin da ya faɗa, wani bawan Allah ne mai nasiha, sai yake cewa ma aljanna da shi da aljannan ma kaza kazan su, kamar yadda aka saurara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Irin wayannan sai ka rasa ma ta ina za ka kamo ka musu bayani. Wani abin ga ɗibganci ne, jahilci ne, kafirci ne, iskan raina Allah, ka rasa me za ka ce musu. Amma yanzu wannan Malam Ammar da ana shari'ar musulunci yanzu.
To da farko dai 'yan siyasa, Allah ya saka mana tsakaninmu da ku, kun zalunce mu. Muna shan wahala mu dangwala muku, ba kwa kare mutuncin addininmu. Asalan ma za ka samu wani baƙin la'anannen ɗan siyasar. Wa'annan mutanen tsinannu la'anannu su zai yi contact da su. Tunda akwai mata. Za su kamai mata la'ananne da kuɗinmu zai je a riƙa kamai mata ƙazamai, jagwalgwalu, nyan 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 nyan. Da su zai riƙa barna ɗan siyasar, don haka ba zai taimaki addinin Allah ba. Amma a ƙarshe mugu Azzalimi idan ya mutu za a danna mugu a kabari, mu za a nemo 'yan islamiyya a ce a zo a yi mai wanka. In muka san ka cuci addini ba za mu zo ba.
Wato bai kamata ba irin wayannan malamar kenan fa a ga malamai ko wani malami da ya shahara a unguwa in sun mutu a ce da su za a je a
A wannan bai halatta ba ƙwarai da gaske, shi yasa wata karuwa wata karuwa za ta mutu a unguwa.
sai dai a bar tsinannu 'yan uwansu 'yan tabros.
To akwai wani a unguwar musamman mai Allah. To ya ganni, to da yake abokina ne, tare muka taso, ya ce wane gashi can wata za ta mutu kaza kaza kaza. To da zan ki zuwa dai na je, karuwa ce a gabana ta gyangyaɗa.
Inna lillahi wa inna
Tun da naga idanta ya juya Kawai na san za ta mutuwa ce, saboda na ga sanda ɗana zai rasu na gani alamu.
ya kafe.
Daga nan na fahimci yadda mutuwar take, na ce ta mutu, na ɗan yi mata tofi dai ka a ce baka yi wani abu ba. Ta mutu. Muka nemi 'yan iska 'yan uwanta su suka yi mata wanka, na ce kawai ku jujjuya ta, haka suka wawular da ita. Na ɗan muka fita muka ba su, duk wanda aka kirawo ta yi mata wanka ta ki. Haka aka jujjuya ta, sallah aka kiya, haka dai aka duddunkule ta. Kawai aka je aka wulla a makabarta. Mu dama ba mu je ba, ba mu san wace makabarta ma aka yi ta ba. To irin wayannan in sun mutu haramun ne wani ya je musu. Na farko dai shi wannan wa America, inda ni karuwa ce ma, karuwa ce ni.
Kai mace ne,
To billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan ma iya mu'amala da shi ba, dan jibe shi yadda ka san wani kunkuru sai ka ce kwaɗo. To ba zan ma iya mu'amala da shi ba.
To ai da yake barna ce.
Amma da yake iskanci ne, barna ne, dangin shedan ne, shedan zurriyar shedan ne su. Sai sun taho duk jagwalgwalo shi baya gabansu, da ƙazanta da rashin fita. Wai su yanzu burge su yake, shi ma wai har ya zama oga, wai murna ake ya samu followers, jakan followers guda miliyan 1. Jakai.
Shi wannan yana
Eh, yana da followers miliyan 1, har suka yi murna, eh, miliyan 1, wai makiyawa ya samu followers.
Inna lillahi
Saboda baƙaƙen sakandaman jahilai ne, jakai su ne ma suke yaba mai. Me zina dan Allah, daɗin minti nawa zaka ji? Ka shafa ta, ka mulmula duk inda zaka mulmula, dan ubanka zaka tafi da mulmula a hannunka kana jin testing ɗin. Sanda ka gama mulmula shine ka ɗan ji daɗin. To in ka ɗauke, no daɗi.
Kuma zunubin yana nan a tare.
In ka tafi yawonka No daɗi. Rana ta daki mugu. Ka manta da tsayuwar da za a yi a cikin rana? Kun manta? To da za a fito da Y America a ɓallinan ɗinsa dan uban shi, a gutsiri nan, dan ba za mu yi mai da sauƙi ba, da filaya, da mugu ya yi kuka, tun da iyayensa ma da suka daka kafiri, suka casa kafiri Sai ya dawo duk ya luhuni, ya dawo wai su ne yanzu baƙaƙen jahilan matan nan da ya tara, abin tausayi.
Gashi nan an gani ɗan iska yana kuka.
Ko da yake 'yan iska ne su ma fa, ko suna shan ƙwaya ne.
Ƙwaya ce.
Don haka in ba iskanci ba, ki wulakantar da kanki, ki zo kawai a sadu da ke a juya ki. To ko 'ya'yan irin waɗanda aka zuzzubar ne ba su da iyaye, shi yasa suka tafi suka biye mai, suke yaƙi da addinin Allah. Wai har yake cewa wai shi a aljanna ma ogani ya sa wani yaro, wani kyamurmushin yaro, wanda shi ma wannan in a iskanci ne, banda ma iskanci ma ƙazanta ce da jagwalgwalu da hauka.
Shi ma.
Wannan ma ɗan kyamurmushin wai ya sa mai albarka, za ka yi albarka, shi kuma yana a aljanna ma kai ne oganmu. Ma'ana wannan kafirci ne da izgilanci. Annabi ya faɗi shugabannin gidan aljanna Hassan da Husaini, sai wa'yansu baƙaƙen jakai jakai sai suka zo wai a aljannan ma don ubanka.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma an fara wata shari'a ta wani mutum da ake zarginsa da garkuwa da mutane a jihar Kano. A halin yanzu dai babbar kotun jihar Kano mai lamba 18 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu ta fara sauraron shaidu akan wata ƙunshin tuhuma da gwamnatin jihar Kano take wa wani mutum mai suna Abdulsalam Muhammad da ake zarginsa da yin garkuwa da wani yaro domin neman kuɗin fansa. A tuhumar an ce mutumin ya haɗa baki ne da wasu mutane wanda a yanzu haka an neme su sama ko ƙasa an rasa su, wato dai sun tsere. Tun da farko an ce mutanen da ake zargin sun je ƙofar gabas da ke ƙaramar hukumar Kiru, inda a gurin suka yi garkuwa da wani ƙaramin yaro. Al'amarin da ya faru a ranar 3 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, wato shekarar 2025. Rahotanni sun ce hanyar da aka bi wajen kama waɗannan masu garkuwa shine a lokacin da za a ba su kuɗin fansa sai suka ba da lambar asusu ta banki, wato account number. Daga nan ne fa jami'ai suka bi diddigi na asusun har suka yi nasarar cafke wanda ake zargin, wato Abdulsalam Muhammad, wanda a yanzu haka yana hannun hukuma.
Ana kuma ci gaba da bincike a kan lamarin.